Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa MURIC ta shawarci al'ummar jihar Plateau su zauna lafiya domin a samu ci gaba. An kama dilan ƙwaya zai kai sansanin Boko Haram. Har ila yau za ku ji cewa Hisba ta ƙwace kwalaben giya, kana ta kama mata masu zaman kansu a Kano. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta kai mummunan hari a birnin Rafah. A fagen labarin wasanni kuwa, Barcelona da Granada sun raba maki a La Ligar ranar Lahadi. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi MURIC a taƙaice ta yi kira ga al'ummar jihar Plateau da su zauna lafiya da juna domin kowa wato domin kawo ci gaba, inda ta kirayi gwamnati akan ta ƙara ƙoƙari gurin adalci. Hajiya Maryam Mai Dinama, Vice Chairman ɗin ƙungiyar, ta yi wannan kira ne a jiya jim kaɗan bayan ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar a garin Jos. Mai Dinama, wacce ta yi ƙarin haske akan ayyukan ƙungiyar, ta ce ba iya haƙƙin musulmi MURIC za ta kare ba, har ma da na waɗanda ba musulmi ba, saboda adalci take ƙoƙarin jaddadawa. A nashi ɓangaren, shugaban MURIC na jihar Plateau, Alhaji Sadiq Abubakar, ya ce ƙungiyar za ta tsaya irin na mai daka gurin kare haƙƙin musulmi, kama daga ɓangaren harkokinsu a gurin gwamnati, tsakaninsu da juna da makamantansu. Cikin lakcar da ya gabatar, Dr. Muhammad Nazif Yunus, daraktan makarantar Albayan kuma shugaban da'awan MURIC na jihar Plateau, ya ja hankalin al'umma gurin tabbatar da haɗin kai da adalci. Sauran shugabannin da aka rantsar sun hada da Hajiya Ramatu Abdulsalam a matsayin treasurer, Awal Ali Kazaure sakatare, Hajiya Hadiza Umar Bala mataimakiyar sakatare, Hidaya Abdulsalam mai kula da walwala, Ilyasu Kashim jami'in yada labarai da sauransu. Cikin fatan alherin da ya gabatar, mai dankali Jos, wato mai dankalin Jos, Injiniya Mansur Salu na Kandi, ya ja hankalin al'umma akan mahimmancin bambanci tsakanin addini da siyasa, hada da kyakkyawan amfani da siyasa gurin inganta yanayin gabatar da addini da ma ci gaban al'umma. Wato jigajigan ƙungiyar MURIC na jihohi daban-daban ne, hada da fitattun jama'an cikin garin Jos da kewaye ne suka halarci taron da ya gudana ɗakin taron masallacin Ansaruddin Society a gefen tashar Plateau Riders a nan cikin garin Jos. Mazauna ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a nan jihar Plateau sun yi kira ga gwamnati da ɗaukacin masu ruwa da tsaki da su ƙara ƙaimi wajen samar da zaman lafiya, haɗin kai da kuma 'yancin yin addini ko abin da mutum ya yi imani da shi a tsakanin mazauna jihar baki ɗaya. Mazauna yankin sun bayyana hakan ne yayin zantawa da tashar rediyo da talabijin ta Unity, wanda ƙungiyar Jisra mai fafutukar wanzar da 'yancin yin addini ko abin da mutum ya yi imani da shi ta ɗauki nauyi, domin bikin zagayowar makon wanzar da zaman lafiya tsakanin mabambanta addinai na duniya na shekarar 2024 wanda ake gudanarwa daga ranar 1 zuwa 7 ga watan Fabrairu. Taken bikin na bana shine yin ƙauna mai kyau kuma kaso makwabcinka. Da yake jawabi, Festus wato Pastor Jeji Olu ya yi kira ga shugabanni da su ƙara ƙaimi wajen karantar da al'umma muhimmancin girmama addinin juna da fahimta. A nata ɓangaren, Peace.
And the truth will set you free.
Ya kamata shugabanni su ƙara kaimi. Akwai waɗanda har yanzu ba su san menene suka yi imani da shi ba. Wataƙila idan suka ƙara hazaƙa za su san cewa bai kamata a dinga nuna wariyar addini ba. Dukkaninmu mutane ne, kuma Allah ne ya halicce mu, ba wai shaiɗan ba.
To be with him.
A nata ɓangaren, Peace Istifanus ta yi kira ga mabiya addinai da su dinga koyan ilimin addinansu domin gujewa karkatarwa daga wajen gurɓatattun shugabanni.
I think what we can do is for us all, the Christians, Muslims, to go back to study our Bibles and Quran.
A tunanina, abin da za mu iya yi shine dukkanmu Kiristan da Musulmai ne, mu koma mu sake karanta Bible da Kur'ani.
If we can study it well, we will see that the religion is peace.
Idan za mu iya yin haka, za mu ga cewa addininmu na zaman lafiya ne.
And if we understand the word of God truly, since we say we are serving one God, all of us, then I believe we can maintain peace, we can maintain harmony, that peace that we want in our country.
Za mu samu zaman lafiyar da muke buƙata a ƙasarmu, amma akasin hakan shi zai sa mu dinga amincewa da duk abin da wani ya faɗa mana, ba za mu san gaskiyar al'amari ba.
A nashi ɓangaren, wani direbar keke Napep, Abbas Adam, ya shawarci shugabanni da su dinga haɗa kan al'umma ba tare da nuna wariya ba. 'Yancin yin addini ko abin da mutum ya yi imani da shi, wanda ya haɗa da yin bauta cikin zaman lafiya da aminci, 'yanci ne na ɗan adam a duniya baki ɗaya, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. A jiya ne ƙungiyar Anguwar Rogo, Anguwar Rimi, Zinariya, Sabon Layi Youth Network Advocate ta karrama DPO Anguwar Rogo Police Station, DSP Nura Sani Darazo, saboda tsayuwar da ya yi irin na mai daka wurin yaƙar barna a yankin. Ƙungiyar ta karrama DPO ne a taron tattauna tsaron unguwar Rogo da lokacin masu anguwanni, ƙungiyoyin dattawa da na matasa. DPO ya yi kiran ne domin inganta tsaron unguwar. Sakataren ƙungiyar, Bilal Musa, ya bayyana dalilin da ya sa suka karrama DPO tare da kira da matasa akan su ƙara mayar da hankali a karatunsu sannan su guji shaye-shaye. Abdullatif bin Hamza, wato shugaban kwamitin ilimin ƙungiyar, ya yi ƙarin haske game da karrama DPO anguwar Rogon tare da kira ga matasa akan haka. Da yake godiya a madadin DPO, Alhaji Muhammad Yawale, shugaban harkar tsaro na unguwar Rogo, Unguwar Rimi, Zinariya, Sabon Layi, ya gode wa ƙungiyar tare da jaddada musu muhimmancin mayar da hankali gurin inganta tsaron unguwar. Shugaban kwamitin dattawan unguwar Rogo, Unguwar Rimi, Alhaji Yusuf Rabiu Waya ya yi bayani kan dalilin zaman tare, matsayar da kuma matsayar da aka samu. An samu labarin cewa mutane biyar ne suka jikkata a sakamakon gudun da 'yan ɗaukan amarya suka yi a shekaran jiya unguwar Rogo, waɗanda cikinsu hadda karaya, ƙuna da makamantansu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA a taƙaice, ta kama wani dillalin miyagun ƙwayoyi a hanyarsa ta kaiwa sansanin mayaƙan Boko Haram ƙwayoyi a yankin Banki da ke jihar Borno. Mutumin mai shekaru 42 na daga cikin manyan wato dilolin miyagun ƙwayoyi 22 da hukumar ta kama a sassan Najeriya. Cikin su har da wata mai juna biyu da wasu mata huɗu. Kakakin hukumar NDLEA na ƙasa, Femi Baba Femi, ya ce an kama miyagun ƙwayoyi na musamman da nauyinsu ya kai kilogram 7,609 a hannun dilolin ƙwayar a jihohi takwas. Ya ce yawancin kamen an yi ne a jihar Nasarawa, inda aka kama wata babbar mota ɗauke da manyan jakukuna makere da tabar wiwi da ta kawo daga Aure, jihar Ondo, kuma an kama mutum uku masu alaƙa da kayan. Ya ce a Abuja ma an kama wasu mutum biyu da sinki 80 na curarren tabar wiwi da kuma jakunkuna 169 na tabar wiwi mai nauyin kilogram 1,961 a cikin wata babbar mota. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ƙwace kwalaben barasa akalla 8,600 da aka loda cikin wata motar da ta shiga jihar daga Kaduna. Jami'an hukumar da ke yaƙi da kayan maye, Idris Ibrahim, wanda ya bayyana hakan ga 'yan jarida a ƙarshen mako, ya ce an ƙwace barasan ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a ƙauyen Kwanar Ɗangora da ke kan babbar hanyar Kano zuwa Kaduna. Jaridar Vanguard ta rawaito jami'in na bayyana cewa jami'an Hisba sun yi ta bibiyar motar daga Kaduna har ta isa Kano. Ya ce sun tsaya da motar a Kwanar Ɗangora, inda direban ya yi yunkurin tserewa, sai dai jami'an suka kama shi. Ibrahim ya kara da cewa tawagar hukumar da ke yaƙi da kayan maye suna ɗaukan umarni ne daga manyan jami'an Hisba. A cewar sa, Hisba ta kuma kama 'yan mata 15 masu zaman kansu a wurare daban-daban na jihar Kano.
Bayanan na cewa an kama matan ne a unguwannin Hotoro da Tishama da Sabon Gari da titin Miyango a titin wato da titin Hadeja da kuma tsohuwar tashar mota da ke titin Zurut. Mataimakin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahid wato Aminuddin, wanda ya tabbatar da kamen, ya ce an sha kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi masu zaman kansu ne inda aka gurfanar da su a gaban kotu, amma sun ci gaba da aikata haramtacciyar sana'ar. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta yi lugudan wuta ta sama akan wato garin Rafa da ke kudancin Gaza, inda Falasɗinawa fiye da miliyan 1 ke neman mafaka. Mazauna yankin sun shaidawa BBC cewa an kai harin ta sama aƙalla sau 50 a tsakiyar dare. Kakakin rundunar sojin Isra'ila ya ce sun kuma kuɓutar da biyu daga cikin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gazar a yayin hare-haren. Rahotannin da suka fara fitowa daga yankin sun ce an kashe mutane fiye da 20. Rundunar sojin Isra'ila ta ce a yanzu ta ɗan dakata da hare-haren nata bayan abin da ta kira da wato gagarumar nasara da ta samu a cikin daren. Dama dai akwai gargaɗin da ƙungiyoyi da ƙasashen suka yi cewa Isra'ilan tana shirin kai hari kan birnin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu wani waje da ke da tabbacin tsaro ga Falasɗinawa waɗanda yanzu haka suka tattaru a gefe guda daga kudancin yankin. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, matashin ɗan wasan Lamine Yamal ya ci wa Barcelona ƙwallo biyu a wasan da suka tashi 3-3 da Granada a gasar na La Liga a ranar Lahadi. Mai shekara 16 ne ya fara ciwa wato ya fara ci musu masu masaukin bakin ƙwallo, daga baya Richard ya farke daga wato ƙwallon da Facundo ya buga. Daga baya ɗan ƙwallon Manchester United da ke wasan aro shi ma ya ci wa bakin na biyu, sai dai Robert Lewandowski ya farke. Daga baya Ignacy ya ci wa Granada na uku, sai Yamal ya farke wa Barcelona. Da wannan sakamakon, ƙungiyar da Xavi ke jan ragama tana da tazarar maki 10 tsakaninta da Real Madrid ta ɗaya a teburin na La Liga. Kuma Barcelona ta ɓarar da damar rage makin da ke tsakaninta da Girona ta biyu a teburi da yanzu ta zama ta biyar a tsakanin su. Maki ɗaya Granada ta haɗa a wasan wajen kafin zuwa gidan Barcelona, bayan da Granada ke fuskantar barazanar barin La Liga bayan kakar bana. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu salama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.